Assalamu alaikum al'ummar Core DAO ko Miners. Barkanmu da safiyar yau 19 ga watan Disamba shekara ta 2022. Ga sabon sanarwa nan daga Core DAO, don haka 'yan uwa ku saurara ku ji domin a gudu tare a tsira tare, saboda a fahimci halin da ake ciki a yanzu. Kar a je a yi gaggawa, a je a faɗa wani halin daban. Don haka kuma duk wanda ya ji wannan sanarwa, da Allah ya ƙoƙari ya tura ɗan uwa ko ta group chat ko kuma ta private chat domin a fahimci halin da ake ciki a yanzu, gudun kar a je a faɗa ko kuma a sa kai a damuwa. To, a gurguje ga sanarwar da suka turo, zan karanto kuma zan yi bayani a kai domin a fahimta. Suka ce system will have a major update on 19 December UTC. Shi wannan tsarin da muke kai yanzu, wannan system da muke kai yanzu na Satoshi, zai samu sabon, za kawo sabon canji, za kawo sabon canji ko za samu canji, za ka ga canji a wannan rana da muke ciki. Za ka iya shiga app ɗin ka je ka ga app ɗin ya nuna maka wani abu daban wanda baka saba gani ba. Kamar in ka je kan hash rate inda ake karɓan my hash, za ka je ka ga ya nuna maka cewar wani abu daban wanda baka saba gani ba. To kar ka ɗaga hankalinka, ka kwantar da hankalinka. Yauwa ne a yadda suke faɗa kenan. Saboda haka ga abu na gaba. The app will be unavailable intermittently throughout the day. Yauwa ne, shi wannan tsarin da muke kai yanzu, still dai magana dai ba za ka iya aiki da shi kamar yadda ka saba ba. Yauwa ne, tunda yanzu babu mining, ai akwai my hash da ake karɓa ko? To ba za ka iya samun daman karɓan wannan my hash ɗin ba. Ba za ka iya yin irin su testnet da ake ta MetaMask ba. Yauwa ne, saɓanin canjin da suke kai yi yanzu. Yauwa, eh, canjin da suke kai yanzu, kuma wannan canjin kuma zai ɗauke mu tsawon rana gabaki ɗaya. Yau ɗin nan ba za ka iya yin wani aiki da Satoshinka ba. Yauwa ne, kar ka je kuma ka shiga ka je ka ga wani abu daban, ka je ka fara tunanin cewa a ya aka yi ya aka yi. To ga dai sanarwar dai akai saboda ka fahimta. So abu na gaba kuma cewa the whole update is estimated finish in a day. Wannan update ɗin kar ya ɗaga maku hankali ku tunanin cewa zai ɗauke ka sati ne, a'a kwanaki ne, a'a ba zai ɗauke ka wani tsawon lokaci ba illa tsawon ranakun yau ko mu ce tsawon ranar yau da muke ciki. A yadda suke bayani kenan. Zai ɗauke mu iya tsawon rana ne kawai. Ma'ana daga safiyar yau zuwa yamma insha Allahu. Sannan kuma abu na gaba suna cewa the new app version will be launched after the update. Wannan sabon tsarin app da muke jira ya fito zai ƙare ne bayan wannan gyare-gyaren ko wannan tsare-tsaren da suka yi na ranar yau da muke ciki zai fito. To wannan shine dai sanarwa a taƙaice insha Allahu. Zan dunƙule muku shi gabaki ɗaya muku bayanin a taƙaice yanzu. Wato yau za ka tashi da safe ka shiga app ɗinka na Satoshi ka ga cewar wasu abubuwa da kake so ka yi, kamar abubuwan da suka rage mana my hash da muke karɓa 3,000 ta MetaMask da kuma wanda kuma muke karɓa ta wanda muke shiga Telegram ɗin nan muke karɓa ta Rocket ko ta Battle Card ko ta Satoshi Card. Za ka ga yau ka je ka shiga abin ya ƙi yiwuwa. To wannan shine dalilin sanarwar cewa suna kan gyare-gyare ne a app ɗin domin su yi launching ɗin sabon app ɗinsu. Kuma da Allah jama'a kar mu ɗaga hankalinmu ganin cewar ya abin yake ɗan jan lokaci, ba komai ba ne illa shi abu mai kyau mai nagarta wanda ake so a ga an yi shi da ƙarko ba tare da mugaye sun samu dama sun cutar da mu ba. To ga dole sai an tsaya an yi taka tsantsan. Ba mamaki sun ji ko sun hango cewar akwai haka da suke ready suna jiran su ga an sake wannan sabon app ɗin su yi wuf su shigo ciki su yi mana ɓarna. Shi yasa suke so su yi canji, su yi tsari mai kyau wanda insha Allahu babu wani mugu da zai shigo ya hacking account ɗinka ko kuma ya amfani da account ɗinka ba tare da kai ba. To ina ga shi ya jawo wannan jinkiri. To kuma mu dai fatan mu Allah Ubangiji sa jinkirin alheri ne a gare mu. Domin an ce wani jinkirin zai iya kasancewa alheri. To Allah ya sa wannan ma alheri ne a gare mu. Allah kuma ya sa mu dace, amin. So ga kuma waƴanda suke so su san yadda ake downloading ɗin wannan sabon app ɗin, da Allah mutane kar ku je kai tsaye zuwa ga Play Store domin neman wannan sabon app ɗin. Akwai wani bidiyo da muka yi ko in ce wani hotuna da aka tuttura domin ka ga yadda ake downloading ɗin sabon app ɗin. Za ku gani yana yawo. Da Allah ku neme shi, ku neme shi domin ku samu, saboda kar ku je kai tsaye zuwa Play Store ku ce za ku yi updating ɗin app ɗinku. Akwai app da dama da za su fito na hackers, na macuta, wanda za su ƙoƙarin su ga sun ɗebe muku code ɗinku. Ubangiji Allah ya kare mu, Allah ya kiyaye mu, Allah kuma ya sa mu dace. Amin.